Gari ya waye.
To da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye a wannan safiya, inda muka saba gabatar muku da shirye-shirye wanda suka jibinci sassa daban-daban na rayuwa. Yau rana ce da muke kallon abin da ya shafi ilimi, haka zalika akwai abin da ya shafi kiwon lafiya. Mukan kuma tattauna tare da baƙi na musamman. Amma ɗan abin da muke tofa albarkacin bakinmu a kansa shine za mu kalli wani batu da ya shafi tufka da kusan warwara da muke yi a cikin al'ummominmu a yanzu. Kwanakin baya akwai wani rahoto ko kuma bayani da hukumar Hisba ta fitar a jihar Kano wanda ya nuna ƙananan yara da aka samu suna gararan ba a tituna, waɗanda suke kwana wasu a cikin kasuwanni. Wasu bayanai sun tabbatar da cewa nan ne yake zama gidansu, nan suke zama kamar makarantu, a nan suke rayuwa har su girma. An fara samun waɗannan yara inda a yanzu akwai sama da mutum 200 ko kuma yara 200 wanda aka killace ake kula da su. Wannan shine batun za mu ɗan buɗe tare da abokin aiki na Malam Akarmakallahu Abba.
Ba shi ba ne.
A wai ka san tun na taɓa batun Hisba kuma yanzu aka ɗan baka ana ɗan ɗora maka ɗan bajo a nan da waye shikenan.
To ai Masu aiki su aikin su, muna musu fata alkhairi, amma Malam Akarmakallahu ya fi ƙarfi na. Wato na ji daɗin buɗe wannan shiri da kai da wannan maudu'i. Wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Zan iya cewa arewacin Najeriya muna zaune ne akan time bomb. A yayin da hankalin mu yake karkata kan 'yan ƙwace da wasu ɓata gari da sauransu, muna manta cewa ga wasu nan kuma suna sake girmawa.
Muna breeding ɗinsu.
Saboda yawancin wa'innan 'yan ƙwace ɗin da me da me, abin da suka rasa a rayuwarsu ya zama na sun kai wannan hali da suke yi, rashin wannan good upbringing ɗin ne.
Haka ne.
Tarbiyyar nan ne from scratch da suka rasa shine ya kai su ga halin da suke ciki yanzu. To muna manta cewa wa'innan yaran da suke gararan ba a titi, suke tasowa ba tare da ƙawazucin iyayensu ba, ba tare da kula na iyayensu ba, ba tare da shauƙi da soyayya da ake nuna musu ba. Su je nan a hantare su, su je nan a hantare su, su je nan a hantare su. Yaro zai girma ya taso da zuciyar dutse.
Maganar zuciyar dutse, Abba, in ka lura ƙananan yara yanzu irin teenagers ɗin nan suna zama hostile, hostile in the sense that yaro za ka gan shi ya zama yana da zafin rai ko wani abu. Yadda da babba zai ga yaro yana laifi ko yana wani abun da ba daidai ba ya tsawatar masa, ko suna wasa ko suna wata balla ko sun hura wuta, kai wani dai ɗan laifi, wani abun da ake ganin ba daidai ba ne, babba ya tsawatar, ka ga yara sun gudu ko wani abu. Amma yanzu za ka ga yaro ƙiƙam ya tsaya yana kallon ka Saboda akwai irin wannan abun da yake cikin zukatansu.
Ka mai magana.
Waɗannan yara idan ka yi la'akari da a ce yaro ya girma a cikin kasuwa, an sani a ce kamar misali girman tasha ko kasuwa ko Railway, waɗannan maganganu da irin tarbiyyar da ake da su a gurin da su zai taso.
ko railway, irin wannan. Zai taso.
Ok, yaro idan ya taso babu mai hana shi, baya jin kunyar in an kama shi ya sata a ce wani babansa zai ji kaza, zai ji kunyar mutanen unguwarsu ko wani abu. Wannan ya fi zama illa, kuma abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun zo an haɗu a guri ɗaya an fara magance wannan abin. Wasu suna ganin kamar wannan wata ƙofa ce ga wasu iyayen su ce tun da ma ana abun nan kawai bari mu saki yaran nan su je mu ma a killa. Ba wannan ba ne, in ka san ba za ka kula da yaran ba kawai ka yi haƙuri gaskiya.
To ka san so tari idan aka zo wannan batu na idan ka san ba za ka iya kula da 'ya'yanka ba kar ma ka haife su. Dan sai kuma mutane wasu su fara cacaka akan me ai an ce a hayayyafa za a yi alfahari.
A ba haka aka ce ba.
Annabi zai alfahari da irin wa'innan yara.
A ina
Fi sabilillahi. Yara ne sun taso ba ma addini a lamarin su. Yaro ya taso ne daga wayanda aka turo su daga wani gari da sunan su su yi karatu almajiranci ko wani abu. An sake su ne kawai ga su nan a gari.
Ka san wancan hadisin ana kallon sa a baibai ne, kusan kila fahimta ce, ba zan iya cewa ga sahihancinsa ba, amma bari mu kalli shi kuma wanda yake cewa dukkanin ku makiwata ne kuma kowannen ku abin tambaya ne Akan abin da aka sa aka ba shi kiwo.
Kullukum ra'in ba.
So ya za ka kare kanka a matsayinka na uba wanda ya haifi ɗa ko ya, musamman ma na 'ya'ya mata, kuma kawai ka bar su suka tafi? Kai kaga gaba ɗaya ma a nan ka faɗi jarabawar ma wannan kiwon da aka baka, saboda baka ma sanya suke rayuwa ba, ba gidanka suke dawowa ba, ba sa kwana a gida, so baka san abin da suke ba.
San cin su ba, Baka san shan su ba.
Sun zama barayi, sun zama 'yan fashi, sun zama waye, duk wannan ba ruwanka ba ne.
Ruwanka. Ƙwarai da gaske. Kaga yanzu yadda Bincike ya nuna cewa a Najeriya muna da kusan yara wanda ba sa makaranta, out of school children, kusan 10 point something million, wanda 16% na wannan 10 point something million na Kano State ke da ita.
Subhanallahi.
Akwai sai yara sama da 1 million ko kuma kusa da 1 million wanda ba sa makaranta a Kano.
Akwai tashin hankali fa.
So Kaga abu ne wanda akwai muna kallon abin kaman a banza ne. Idan kaga abin kai banza da shi, yaran na wata baka san illan da zai maka ba, saboda kai kana tunanin naka is safe, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Allah ya kyauta.
Allah dai Ubangiji ya samu dace. Masu kallo, za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato rayuwar ɗalibai. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin kuma a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Wanda a cikin wannan shirin a kullum mukan gayyato ɗalibai daga makarantu daban-daban, kama daga universities, polytechnics, colleges of education, monotechnics da sauransu. Mu tattauna da su mu ji irin matsalolin da suke ciki ko kuma wani abu da suka yi wanda zai zama izina ko kuma wanda ya kawo ci gaba ga abin da ya shafi ilimi. Wani lokaci ma dai a cikin wannan shirin mukan gayyato sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi domin mu tattauna da su a kan maudu'ai daban-daban. Wanda insha Allah a yau ina farin cikin gabatar muku da Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta da kuma Ambassador Yusuf Ahmad Yusuf Mai Doki, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Comrade, sabon ambassador ko a cire?
A'a, bashi.
Barka da shigowa, Mai Doki, kwana biyu.
Ranka ya daɗe, ya Alhamdulillah.
Ya aiki? Mai kama da tsohon shugaban ƙasarmu.
Wanne?
Kuma Eh, to ai suna da akwai wani ma mai ci shi ma na wata ƙasa yanzu da aka ce kuna kama.
Tsofaffin da yawa ai. Muna kama.
Gaskiya suna kama wallahi.
To maybe zan yi president ɗin ne ma.
A ka san jini. Ka san jini, maybe akwai alaƙa.
To Allah ya sa inda zai zama yana da amfani a gare mu.
Alkai To amin insha Allah.
Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Na'am. Maudu'in da za mu tattauna a yau. Wai ilimi a ƙarni na 21, wato education in 21st century. Da za mu fara a cikin ku?
Da ni.
Aiki da.
Eh?
Da ni.
To.
To ya baka gari, bismillah.
Na?
Ya baka gari, bismillah.
Na faɗa. To shi.
Go ahead.
Ilimi a ƙarni na 21, kai a ganinka, me yake defining education a 21st century?
Ci gaba shine abu na farko. Saboda da ana shan wahala sosai wajen neman ilimi. Hanyoyin ilimin suna da wuya. Kuma samun ilimin ya yi ƙaranci a da. Amma yanzu in dai ka ga mutum bai sami ilimi ba, to shine bai so ba. Akwai ci gaba da ya zo sosai kala kala ta kowane ɓangare. Yanzu misali, da idan mutum zai je makaranta, wani yana iya tafiya.
Kuma da kafin kaɗan yi nisa, ilimi ka ce da ya yi wuya, ya yi wahala.
Eh. Neman sa, neman sa.
Neman sa sauran shi.
Eh. Eh.
A wannan lokacin ilimi ya yi sauƙi. Ana samun sa, hanyoyin samun sa ya zo da sauƙi.
Hanyoyin sa Sosai.
Amma kuma duk da haka ba ya yi tsada ba.
Za ka ce ya yi tsada?
Ilimin ba shi da inganci.
Eh, eh, wannan wani abu ne daban.
Again.
Kaga tun da ya zama yana da sauƙi, sauƙin samu, easy access.
Ka san Ka san
To amma kullum fa wai gaban da ake yi, mu a yankin mu zaka duba ka gani. Ko in ce ko in ce a ɓangaren mu.
Ba wai ilimi Ba wai ilimi ne.
Zaka ga kullum abin yayi sauƙi.
Ka san me? Ka san menene? Ba wai ilimi ne mai inganci ba a bayarwa ba. Ana ba da ilimi mai inganci. Masu neman ilimin ne ba sa tsayawa su mai da hankali a tawa fahimtar.
Ka ta fahimta. Mai Doki, kai kuma me tunaninka?
Eh, in dai ka
To, ni gaskiya da aka yi maganan shi kan shi ƙarni na 21 wanda muke kira 21st century.
Eh, a yanzu.
Yes, irin like shi kansa sanin ma a ƙarnin da ake ilimin ne. Don in ba wanda yake alaƙa da ilimi ba ya san a wani ƙarni muke. So shi abin da wannan ƙarni ya zo da shi gaskiya ya zo mana da wayewar kai. Wanda wayewar nan aspect kala biyu ne. Wasu sun ɗauke shi positive, wasu negatively. So ilimin da ake da shi ya ninku, ya ninku, ya ninku fiye da na da a wannan ƙarnin. Saboda ana samun easy access da shi ilimin.
In na fahimce ka, wasu suna amfani da wannan damar ta yadda ya kamata, wasu kuma ba su mata tunanin ba, wasu kuma suna abusing damar ko kuma suna banzatar da ita.
Wasu kuma wasu suna thank you so much. Yauwa. Kamar yanzu misali waɗannan gidajen talabijin kamar nan Arewa 24 ɗin. Ai tana advocating harkokin ilimi da wayewa da so ai kaga a ƙarnukan da suka wuce da babu irinsu. Misali ba sai dai ba TV ma misali. Ita kanta harkar TV ilimi ce ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren ba ilimi ba ce. So in aka koma harkar ilimin gundarinsa, shi a wannan ƙarnin ni abin da nake gani shine ilimin ake amma ba da sunan ilimi ba.
Shi ya ce ci gaba.
Kai ka ce a ƙarshe duk kewayen da kai ka je ka dawo ka ce ilimi ba da Da ilimi.
Ba da ilimi ba. Kamar yadda tsohon shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce ku yi ilimi don ilimi. Shi President Muhammadu Buhari Ai ilimi don ilimi, ba don neman kuɗi ba.
Kai ilimi saboda kana buƙatar ilimi, Ko neman abinci, eh.
To yanzu ilimin an mai da shi kawai abu biyu ne, ko a nemi kuɗi ko a ce a na yi.
Da sunan kawai na yi.
Kawai na yi.
Da sunan na je makaranta.
Wani mai ilimin in ya tafka ma wata kwaɓa, za ga da ma bai ilimin ba.
Zan iya yarda da kai akan haka. Ɗazu kana magana kamar na datse ka, kuma kana so ka ce wani abu.
Eh, akan
Akan abin da ya shafi kake cewa yanzu kusan an samu sauƙi ko kuma an samu easy access to abin da ya shafi ilimi.
Bari in baka wani misali.
Na'am.
Ka san samarwa da kuma tabbatar da abu shine kamar gundarin farko. A da idan mutum zai yi karatu yana buƙatar abubuwa da yawa, misali makaranta da zai je ya yi karatu da wani wanda zai dinga guiding ɗin shi, misali yana ba shi kamar tutorial.
Eh, ko mentor ko wani
To yauwa da sauransu. Da mutum sai ya tafiya ta kilomita 2, 3 kafin ya je inda za a koya mai abu. Assignment ne da shi, saboda babu wadatuwar wayanda suka yi karatu, sai ya sha wahala kafin ya samu wanda zai nuna mai.
Wataƙila wasiƙa ce ka rubuta ko wani abin nan.
Wasiƙa ce, sai ka tashi ka tafi a ƙafa.
Duk garin sai an tafi wurin wani mutum shi ne ya karatu.
Wani Zaka ji an ce ai shi kaɗai ne ya NCE ko ya grade 2 a garin gaba ɗaya. Ka gane ai? So duk irin wannan abubuwan abubuwa ne da suke da wahala. Za ka ga kana neman littafi da za ka yi assignment ko kai wani research, sai ka tafi wani library wanda maybe tafiya ce wajen ta kwana ɗaya ma.
Wataƙila ma duk state ɗin wurin shi kaɗai.
Gurin shi kaɗai ne. To amma a yanzu fa a seconds za ka yi komai. Idan kana buƙatar yanzu ka samu wani abu akan abin da baka sani ba, nawa ne sai ka je wajen wani.
Ni fa ni fa kuma duk na yarda da kai duka akan waɗannan abubuwan.
Kana da wayar ka za ka yi kawai typing za ka yi. Typing kawai za ka yi.
An samu ci gaba, an samu abin nan. Amma amsar ni fa da ban samu ba shine har yanzu me yasa ilimin ba shi da inganci?
Eh, ilimin na gaya maka dalilin da yasa ba shi da inganci, saboda waɗanda suke neman ilimin ne ba su ɗauki ilimin da muhimmanci ba. Bari in baka misali guda ɗaya.
Yanzu sai mu koma magana
An dawo magana ta.
Bari in baka misali guda ɗaya. Misalin da na ce zan baka shine idan ka yadda cewa abu, Bature ya ce "Love what you do and give it your best." Idan
Ka so abin da kake yi sannan ka ba shi dukkanin jajircewar da aka bashi.
Yauwa, to mutum ne kawai yake karatu kawai don ya samu certificate. To ka gaya min ta ya zai fahimci abin da ya je ya karanta? Ba zai taɓa fahimta ba. Shi yasa akwai courses ɗin da dole sai ka yi karatu za ka iya yin su, irin su medicine, ka gane, irin law haka da sauransu. Dole in baka karatu ba ma za ka ma je state ɗin da za a baka certificate ba.
Sannan haka samu wannan practical experience ɗin.
Haka Yauwa, to kana buƙatar karatu kuma ka sa a ranka cewa karatu za ka yi, domin in ba haka ba, ba za ka taɓa samun abin da kake buƙata ba.
Na'am. Mai Doki, ɗori akan maganar da Comrade da ke yi ta cewa ilimi ya zo da sauƙi da sauransu. Shin ya kake ganin tasirin abin da ya shafi amfani da technology kamar fasahar zamani wurin neman ilimi da kuma irin samar da bincike da sauran abubuwan da suka shafi ilimin shi kansa? Amma ina kafin ka ba mu amsa, bari mu je mu huta. Idan mun dawo sai shirin ya ci gaba. Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo muna sauraron amsar mu daga bakin Ahmad Yusuf Mai Doki. Sannan mu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ahmad Yusuf Mai Doki da kuma Comrade Muktar Sagir Ɗanbatta. Barkanmu da dawa.
Barka.
Na'am. Mai Doki, ka ji tambaya ta ɗazu.
Na ji.
Na'am.
So ni gaskiya irin like in an zo maganar ilimi a wannan ƙarnin da muke ciki, magana ce ta shi ilimin yanzu ya wadatu. Duk wanda ka ga bai ilimi ba, kawai bai so ba. Kamar yadda kai maganar technological advancement, shi wannan technological advancement ɗin yanzu ya tafi ya tafi har is beyond yanda ma muke expecting ɗin shi.
Magana ta. Ɗaukansa. Expectation.
Saboda akwai tsare-tsare da aka kawo na e-learning da distance learning da za ka ga wasu makarantu da yawa.
Duk gasu nan kala-kala iri-iri.
Thank you. Ana wayannan abubuwan, za ka ga cewa shi technology, kamar yanzu misali, ko baka je makaranta ba, baka buƙatar za ka shiga YouTube, za ka shiga kawai da ka yi searching abu, abu kaza nake so in gani.
Amma shin akwai wanda zai iya, akwai abubuwan da suke differentiating tsakanin wanda ya shiga aji da kuma wanda misali ya koyi abu daga wata na'ura ko wani abu?
Daga irin wata, sosai ma akwai bambanci. Ai ita wannan interaction ɗin nan da za ka zo ka haɗu da Chukwu Emeka, gobe ka haɗu da Akar Makallahu wani, gobe ka, shi kansa ilimi ne.
Menene bambanci?
Ai ba iya wai ka shiga aji malami ya biya ma ne ilimi ba. Shi yasa na faɗa ma tun farko, mu mun jahilci kalmar ilimin ma. Zamantakewa ilimi ne. Za ka ga wanda ya je wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba akwai bambance-bambance da yawa.
Mu'amala ta yau da kullum.
Wani kawai ku zauna minti 2 ku ɗan yi magana ku gaisa, za ka ga da bambanci. So irin wa'annan su e-learning da distance learning ana magana ne akan wanda yake da background na karatu. Saboda ba za ka taɓa jin an ce ai akwai secondary school ana distance learning na secondary school ba.
Me yasa ba za a yi ba?
Za a iya yi, amma saboda gogewar shi dan secondary school bai kai bai da exposure.
A'a, ba ni, to ni ba zan yarda da kai anan ba.
Eh, to ai hujja zan kawo kafin ai ta dole nake so ka yadda, saboda yanzu misali mutum yana secondary school, ka zo ka ce mai dama shi yawanci za ga a dole aka yi mana muka yi wannan karatun.
To, me dalilin ka?
Ɗaiɗaiku ne za ka ga ba su fi 10%.
Ka san a lokacin mutum yake yakinsa, a lokacin kake jin kanka.
Da ƙyar ma ake tashin ka ka tashi ka tafi makarantar. To ina ga an ce yau a system za ka yi karatun, kana cikin yi kawai ma za ka ji ka
Teenage age ne dama. A'a, ni fa ya danganta, to shine sa na ce ban yarda da kai ba. Ya danganta da wayewar misali wanda ya ɗora ka akan wannan layin, ko kuma da irin training ɗin da aka yi maka har ya zama na cewa za ka iya zama kana wannan shekarun kuma ka iya attending e-learning.
To, hujja. Shi mutum.
Haka ne?
Yes, wannan za a iya considering wannan, amma abin da nake nuna maka shine idan aka tashi a harkar, akwai wanda da yawa za ga university ma ta dole ake musu su je. Ai muna magana akan society environment ɗinmu.
Ah, to ai dama ita university ai wannan wani matsayi ne da in dama ka je dama ba wai a hana ka Yauwa, ka isa ka je ne, kuma ba wai a sa ka ba ne ko a hana ka.
Ka isa ka je.
Hankalinka shi zai baka ya kamata in tsaya in yi, in kuma baka mai da hankali ba, ƙarshe dai zaka ga abun nan.
Za ka ga consequences ɗin.
Comrade, kai ka yarda da cewa misali a abin da ya shafi kamar ɓangaren secondary school ba za a iya learning ba?
Na'am? Ai ba ɓangaren da shi e-learning.
A misali inda za a samar da damar, ba zai yiwu ba?
Zai yiwu mana, tun daga primary ma za a iya yi.
Ni ma ban ce ba zai yi ba, amma akwai challenges sun fi yawa.
Kawai abin da ake buƙata shine ana buƙatar basic ɗin ya kasance an samar da duk abin da ya kamata. Misali, akwai irin yanzu misali akwai makarantun da na sani a nan garin wayanda suna amfani da tab ɗin nan, za a ba yaro ya tafi da ita gida tun yana maybe primary one yana iya amfani da ita ya operating ɗinta, ya yi searching abu haka da sauransu. To kaga tun daga wannan matakin an samu ci gaba, ba ma a kai ga secondary ba.
Akwai abin da ya shafi kusan yanzu yanayin wayewa da sauran irin search engines ɗin nan ga su nan rututu kala kala with the advancement of AI da sauransu duka. Shin kana gani over depending akan abin da ya shafi technology wurin samar da ilimi, shin zai iya ba ɗaliban matsala? Kai a ganinka.
Eh, gaskiya zai iya ba su matsala. Akwai abin da ba zai yi daman ka dogara da search engine ba. Kana buƙatar a buɗa ma shi. Dole kana buƙatar wani malami wanda kamar yadda ɗazu ka yi magana akan cewa me bambanci akan wanda ya shiga makaranta da kuma
Saboda abin da ya sa ne wannan tambayar, saboda akwai wata magana ɗazu da ya abin nan, akwai wanda suka ɗauka YouTube is my teacher. Yes, YouTube is your teacher, but akwai still akwai ɓangaren abun da you need a real teacher.
Interactions.
Yanzu kamar bayanin da na yi ma ɗazu na ce da ana shan wahala wajen koyon ilimi. Sauƙin da aka samu yanzu shine in tutorial kake so kana buƙatar, kana ga YouTube nan. Idan wani abu ne akwai search engine da sauransu wanda za ka yi amfani da su wajen nemo. Amma akwai abin da dole kana buƙatar wani masani ko kuma wani malami wanda zai zauna ya buɗa maka abu.
Yauwa, kaga abin da kai magana kamar abin da ya shafi harkar medicine da sauransu.
Yauwa, kana buƙatar practical abu wanda dole sai ka zo ka zauna an nuna maka da sauransu.
Dan yanzu ko kai ba ina ji ba za ka yarda da ni ba na ce okay ka je YouTube ka ga yadda ake feɗe mutum ka abin nan gobe in ka zama
A ba ai ba
To yanzu misali, yanzu bari in baka wani misali, kamar kai ne kawai sai ka zo sai ka shiga YouTube sai ka kai searching ya ake tuƙa jirgin sama, sai a nuna ma kawai, sai ka tafi airport sai ka je ka buɗe jirgi
patient.
sai ka shiga.
sai ka ɗauko wannan bidiyon kana duba. Ai ka san ba ma zai yiwu ba ai.
Ai comrade, ai
A wai fasinjan ka?
A kai kai ne
eh ai in
A zama kai ne pilot ɗin da ka je ka koyo a can.
kai ne kai kai ne.
Wai fasinjan ka?
Eh.
shi mutane haka za ai yanzu in addition oga, yanzu misali ai akan wannan magana bari rufe da wani abu misali akan wannan point ɗin.
Ai babu wanda zai yarda ba wanda ma zai yarda ya
Kamar yanzu Alƙur'ani, za ka ga duk iyawan mutum, duk iya karanta shi da bambanci da wanda ya zauna aka biya masa.
Eh.
Kuma masana abun da mu da muke ji kana
aka koya masa.
To ai daban-daban ne dama, akwai masana ƙira'at da sauransu duka.
saurare za ka ji bambanci. Thank you. So haka shi ma ilimi yake. In malami ya zauna ya biya maka da bambanci, akwai wani abun da ana okay dama abu kaza da na je na ta research abu kaza yake nufi. More especially in kai sa'a wanda ya biya maka da native language ɗinka ya maka. In Bahaushe ne kai a ɓare ma shi open da Hausa.
Misali da harshen uwa ko na wani abun nan.
Hausa shine native language.
In Inyamuri ne kai ma da Inyamuranci.
Open za a yi maka.
Na'am, ya kake ganin a wannan ƙarni na 21 muke ciki, ya kake ganin tasirin abin da ya shafi irin abin da ya shafi skills haka, ko kuma in ce soft skills, kamar abin da ya shafi communication, harka abin da ya shafi leadership, da kuma irin harka abin da ya shafi innovation haka, wurin ƙirƙira haka a wannan ƙarni da muke ciki? Tun da yanzu kaga ƙarni ne da muke cikin wani abu da Ba iya kwalinka ba ne, a wani irin fikira kake da shi, wani irin abu kake samarwa, wani irin gudunmuwa za ka kawo society ka domin a samar da ci gaba.
To ai yanzu kamar yadda ka sani, abin ne a bayyane yake. Duk da kamfanonuwa da gwamnati da waye, in suka zo suna neman waɗanda za su yi aiki da su, ba maganar certificate suke ba. Ko ka ce kana da certificate, za su ce to suna buƙatar wanda yake da skills kaza. Za a zo a yi ma interview, me ka iya, me ka taɓa yi, kuma me ka goge a kai. Za ka zo ka ce kana da first class maybe a Sai a ce to shi mun ji kana da first class, amma zo mu ma tambayoyi.
Sai baka dama.
Ko a ce ko ka ce kana da first class a computer science misali, sai aka ce to ana son ka zo ka ɗan yi wani abu wanda yake practically related to abin da ka ce.
Ko ka developing wani abu.
To sai aka ji kuma shiru. To ya aka yi kuma wancan first class?
To kaga akwai matsala. A gurguje, duba ga yanayin lokaci, Ahmad, wani irin kira za ka yi duba ga yanayin yadda dai yanzu zamani ya zo da ci gaba da sauransu, amma za ka ga akwai waɗanda societies ko kuma communities ɗin da an bar su a baya sosai, ba a shigo da su wurin cikin su sami irin wannan access to irin waɗannan damammaki sosai ba?
So ni kiran da zan yi gaskiya shine each and every individual ya kamata akwai abin da ake kira SWOT analysis. Shi ma'anar wannan, kowa ya san strength, weakness, opportunities da kuma threats ɗinsa. Ka san me za ka iya, wace dama kake da ita, menene opportunities ɗinka. Abin da wannan zai taimaka shine shi ilimin ba wai lallai sai ka tara shi da yawa zai maka amfani ba. A little bit da kake da, ka utilizing ɗinsa, ka amfani da shi. Ba wai sai ka tara kuɗi ka yi digiri ba dole.
Kuma ka Alakanta kanka ko wance ka kusanci waɗanda duk suke da irin waɗannan damarmakin ko kuma irin waɗannan ilimin domin kai ma ka samu ka ci gajiya.
Suke da wa'annan. Yanzu misali akwai polytechnics da muke da, suna taimakawa sosai wajen da za ka yi acquiring a lot of knowledge. Ba da kaga shi shekara 2 ne, bai kai digiri ba. Shekarunsa da cost ɗinsa da komai bai kai yanayin spending ɗinsa.
Duba ga yanayin lokaci, dole a nan za mu datse wannan shirin. Allah ya sa shawarwarin da ka bayar, ɗaliban da sauran masu ruwa da tsaki za su yi amfani da su. Muhammad, gwamnati ka fi kusa da ni, bari mun baka hannuna. Jama'a, na gode da lokacinku. Jama'a, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Da fatan shawarwarin da Muktar da kuma Ahmad suka bayar, ɗalibai za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku ba da taku gudunmuwar a cikin wannan shirin, ku tuntuɓe mu a kafofinmu na sada zumunta domin shigowa kuma a dama da ku a cikin wannan shirin. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Na bar ku lafiya.
To masu kallo, barkamu da dawowa. Batun ilimi a karni na 21, education in the 21st century, akwai ci gaba sosai, sannan kuma akwai babban ƙalubale. Wani lokaci idan mun samu dama a nan ma za mu ɗauko yanayin da makarantu suke ciki a halin yanzu, yanda za ka iya cewa ta wani ɓangaren an samu ci gaba, amma abba ga waɗanda suke da gata. Duk wannan ci gaban da ake da shi na zamani, education is supposed to be much easier yanzu, saboda abin da ya shafi research da kuma teaching aids da sauransu duk sun zama readily available. In kana so ka gaya wa yaro kaza, in makaranta tana da internet, abu ne da kawai a browsing a nuna masa kaza. Da ana cewa abin kwamfutar nan kaza kaza, wani lokaci ina ma shi ne.
Ga kuma AI, ga kuma zuwan AI da sauransu, yes.
Amma makarantun gwamnati da guraren da suke a karkara da sauransu da ba su da wannan amenities ɗin da ake buƙata na koyarwa kuma fa.
Zuwa yanzu ana ga 16th century suke
A biranen in ka shiga wani gurin kaga yadda ake koyarwa, sai ka yi kuka.
Sosai.
Shi kansa akwai wani adadi na ɗaliban da ake ganin cewa ba su iya karantawa ba, ba sa kai, ba ma ɗaliban ba. Wallahi akwai malaman da in ka ji wani ya karanto ma wani abu, ya kamata ka cire shi daga ajin ka mai da shi shi ma daga ajin farko ya fara.
Dole, ƙwarai.
Allah.
Wallahi education in the 21st century ya kamata a ce ya sauƙaƙa ma kowa, kowane ɗalibi, walau kai a birni kake ko a ƙauye kake, zama da cewa kakara. Amma unfortunately har yanzu a yanda muke ciki, wasu na amfana ne, wasu ba sa amfana. Idan har Allah ya sa ka taso kana da kuɗi ko kuma kuna da kuɗi a gidanku, aka kai ka makaranta ta gaske, to za ka samu wannan amfani. So muna fatan wannan abu ya zagaya ma kowa da kowa, kowa ya yi amfani da shi.
To Allah ya sa lokaci ya da za mu sake leƙawa wani zauren da kuma abin da ya shafi kiwon lafiya za mu taɓo. Ku kasance tare da mu a wannan zango na kiwon lafiya.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan mahimmancin karin kumallo, wato breakfast a turanci.
Karin kumallo, wato abincin safe, shine abincin farko na wannan ranan wanda ko da yaushe ake ci da safe. Akwai nau'ikan abincin safe daban-daban da al'ada ko kuma na al'adun gargajiya tare da zaɓin abinci daban-daban da yankunan al'adu a duk duniya. Akasari akan bayyana karin kumallo a matsayin mafi muhimmancin abinci da ya kamata a ci a kowace rana. Karin kumallo yana ƙara samar da glucose don haɓaka matakan kuzari da kaifin ƙwaƙwalwa, yayin da kuma samar da wasu muhimman abubuwan gina jiki da ake buƙata don lafiya mai ɗorewa. Bincike ya nuna amfanin cin karin kumallo ga lafiya yana inganta matakan kuzari da ikon gani abu a cikin ɗan gajeren lokaci, kuma zai iya taimakawa wajen daidaita yawan ƙiba na jiki, kuma rage haɗarin kamuwa da nau'ikan ciwon sukari na biyu da ciwon zuciya a cikin dogon lokaci. Duk da fa'idar karin kumallo ga lafiya, mutane da yawa sukan tsallake shi saboda dalilai daban-daban. Amma abu mai kyau a nan shine akwai hanyoyi mafi sauƙi da za a iya karin kumallo a koda yaushe ba tare da an sha wahala ba. Mu sani cewa lokacin da kuka tashi daga barcin dare, mai yiwuwa ba a ci abinci har zuwa awanni 12 ba. Abincin karin kumallon da aka ci yana cikin ma'ajin kuzari da abubuwan gina jiki a jikinku. Tushen makamashin kuzarin jiki shine glucose. Glucose yana rushewa kuma yana ɗauka daga carbohydrate ne da kuke ci. Jiki yana adana mafi yawancin kuzari a matsayin mai, amma a jiki yana adana wasu glucose a matsayin glycogen, yawancinsa a cikin hanta tare da ƙananan adadi a cikin tsokoki. Misali, a lokacin da ba ku ci abinci ba, kamar dare ɗaya, hanta tana rushe glycogen kuma ta sake shi a cikin jininku a matsayin glucose don kiyaye matakan sukari na jini. Wani bincike da kwaleji da ake nazarin cututtukan zuciya a Amurka, wanda tawagar wasu likitoci da masu bincike daga jami'o'i da dama a Amurka suka yi, ya ce tsallaka cin abinci da safe na iya haddasa cututtukan zuciya masu janyo mutum ya rasa ransa. Binciken lafiya ya bayyana cewa tsallake karin kumallo na iya yin mummunan illa ga lafiyar jiki, sai dai masana kimiyya har yanzu na ƙoƙarin gano alaƙan waɗannan abubuwan. Yawancin binciken da aka yi sun nuna cewa tsallake cin abincin safe na da alaƙa da kamuwa da ciwon siga da hawan jini da kuma kitse, a cewar wani Professor Bawo. Bincike ya kiyasta cewa cin abincin safe zai iya taimaka lafiyar zuciyar mutum. Karin kumallo yana haɓaka matakan kuzari kuma ya dawo da matakan glycogen ɗinku. Tsallake karin kumallo na iya zama kamar hanyar rage yawan kuzari a jiki. Bincike ya nuna cewa masu karin kumallo sun fi lafiya da kuma yawan motsa jiki fiye da waɗanda ba sa karin kumallo. To da fatan za a dinga karin kumallo domin samun kuzari da kuma lafiyar jiki. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, amin. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To barkanmu da dawowa daga wannan zango.
Ka yi dariya ai.
Wato shi Muhammadu, tunda muka tafi muna kallon muhimmancin breakfast, wato karin kumallo, na ji Muhammadu sai kallo na yake da gefen ido.
Zai yi dariya wallahi na san. Eh.
To abin da ban gane ba ne Muhammadu, wato kwana 2 nan da bana yin breakfast, wato
Okay. Ba kwana 2 ba Abba. Tunda na san ka masu kallo ga teburi na, in mun tashi daga nan guri ɗaya za mu koma da Abba. Ga tebur ɗina a nan horizontally nasa vertically haka muke zaune. Kusan ni in ya tashi karye wani lokaci ƙarfe 2 nake ganin sa na ce to wai a wannan ajebotism ne?
ai ba wai dieting nake.
Dieting haka? Haka kake a no no.
To ai ana ɗan rage haka.
Wallahi da wani likita da yake cewa idan ka wuce ƙarfe 9 baka karya ba to wannan gaskiya ba breakfast ba ne, akwai ba hurumi na ba ne dai, amma dai ka riƙe wannan.
Wannan fast break ne kenan.
Eh, wannan fa akwai kasa akwai brunch ai. Akwai brunch in ka haɗa breakfast da lunch ya zama brunch.
Brunch, yes. Eh.
Brunch ake cewa ko bari mu dawo namu local yawa to.
A'a, no, mu je haka brunch.
So amma ba sani ba da kai mai benefit, amma da na gaya maka cewa okay kila shi da bai wannan karin da wuri na san gwanin bacci ne, kusan kowane lokaci zai yi bacci.
Muhammadu, ba sai ka tauna masu ne masu kallo, breakfast yana da matuƙar muhimmanci da Allah ake ƙoƙari ana yin breakfast mai kyau. Idan ka samu breakfast mai kyau zaka samu energy wanda zaka iya zai iya sustaining ɗinka a ayyukan da zaka yi a wannan rana. A dai wannan gaba mu
Wallahi na san Abba in aka tashi daga nan akwai amsoshi da zan tambayi zan amsa.
zangon baki na jiran mu tsallaka da
Masu kallo a nan za mu ɗan dasa aya, za mu koma gefe, abokiyar aikin mu za ta kasance tare da ku domin karkare shirin a zangon baki na musamman.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, barkanmu da shigowa zangon baki inda muke tattaunawa da baki na musamman wa'anda suka yi shuhura a fannoni daban-daban na rayuwa. A tare da mu yau akwai Malam Khalil Nur Khalil, Wanda shine yake shugabantar kuma mai ba da shawara musamman ga gwamnatin jihar Katsina a fannin tattalin arziki. Malam Khalil, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Barkanmu dai, barkanmu dai, sannu.
Nake ta ganin wannan mun fi shekara 2 dai.
Muna planning ba.
Ana planning, ana planning.
Wallahi, to alhamdulillah dai.
Finally.
Finally. Yes. Thank you so much for inviting.
Masha Allah. Malam Khalil, ka kasance daga cikin matasa wa'anda suka shiga gwamnati tun suna da ƙanƙanin shekarunsu. Na ga ka shiga at the age of 25 ko? Yaya ka tsinci kanka a cikin gwamnati ma? Kuma na san mun san abu ne matuƙar, musamman ma a yanayin gwamnatin da muke ciki, a ga matashi irin ka ya faɗa gadan-gadan, a ce kuma ya samu shugabanci na hukuma, musamman a lokacin da ka riƙe KADIPA a jihar Kaduna. Tell me, how was it?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ba zan maki ƙarya ba, mun sha wahala. Ba ƙaramin abu ne ba. Da na gama jami'a a Cyprus, da gab da zan gama, kullum za a ta ba mu tsoro a ce to in dai kun koma gida ba aiki.
Aiki.
Ba aiki, za ku yi NYSC, za ku zauna ku yi ta zaman banza and so on. To abin da ya ƙara tada min hankali, ina da abokanai da suka yi first class a Imperial da waye waye kuma ba aiki. So abin ya tada min hankali sosai.
Dama.
To sai na je, okay, tun kafin ma in gama bari in fara neman aiki. To shine akwai wani babban yayana, Hafiz Bayero, na ga El-Rufai ya zama gwamnan Kaduna State. To dama na san Hafiz tun can baya, muna maganganu haka here and there irin batun siyasan duniya and so on. Na yi reaching out to him, na ce to Hafiz, zan gama jami'a amma ga abin and so on.
NYSC.
To alhamdulillah dai na gama jami'a, na fito da first class ina economics. So Hafiz sai ya ce in zo ko da ma NYSC ne in yi, daga nan zan iya kama gabana in yi abin da zan yi. To dama gaskiya the plan was in je in yi aiki a bankin zuba jari. So that's investment banking. Bari dai in shigo gwamnatin ga abin take, in ɗan samu experience in gudu. Haka dai na yi, amma Allah yana da nashi plans.
Sai gashi an riƙe ka.
Wallahi, so muka je in alhamdulillah muka shiga ni NYSC ina kamar shekara 15, shekara ashirin da ko sha biyar, shekara 24 na gama jami'a.
Huɗu.
Na shiga shekara 25 na yi me ake cewa shi NYSC ɗin, bautan ƙasa.
NYSC.
Da ni bautan ƙasan 25 sai aka retain ina, na zama TA, technical assistant to executive secretary in a shi 25. Sai na zo 26 na zama manager, 27 na zama acting head of investor relations, 28 shine na zama director. Daga director kuma sai Allah ya zo within ina ga wata 7 sai shi mai girma gwamna lokacin, Malam Nasir Ahmad El-Rufai, ya zo ya min appointment as executive secretary.
Secretary.
Alhamdulillah gaskiya, ba wani yin kaina ne ba, ba wani yin Allah ne. Dan akwai matasa da yawa da suka fi mu, akwai matasa da yawa da suka fi mu gane ma abin da za su iya aiki ma better. So ana wannan appointment ɗin da na gama sujjada, na gama gode ma Allah, gaskiya kuka na je na yi, ba zan maku ƙarya ba. So kuka da na yi ba wai irin kawai sense of responsibility Na san in na kwafsa duka matasan Najeriya sun kwafsa, because za a ce to ai yaran nan da aka ba mu a Kaduna ga abin da suka yi, sun kwafsa ba su yi komai ba.
Responsibility ne, nauyi. Sosai.
So na san cewa kawai magana ne na aiki zalla. Kuma alhamdulillah gaskiya ba abin da zan ce sai alhamdulillah, na san mun yi aiki sosai a Kaduna, alhamdulillah.
Masha Allah. To, na san ka fuskanci ƙalubale da yawa. Ko za ka gaya mana kaɗan daga cikin wasu ƙalubalen da ka fuskanta a matsayinka na matashi wanda bai taɓa tsinta kansa a wannan gurbin ba, amma ya zo ya ga kansa ya ma kai ayyukan? Saboda wasu a ce wai with age comes experience, amma kuma this time opposite ne.
Eh.
So how was it? Wani irin challenges ka fuskanta?
To with age comes experience, amma kuma some of the a turanci, some of the greatest things were done by people doing it for the first time.
Wato waɗanda suka fara kenan.
Wanda suka fara yi. So ina karanta, ni ina karatu da yawa, so kullum zan ga to a wannan ba taɓa yin shi ba a tarihin ma duniya, amma ga mutumin da ya zo yi abin.
Duniya.
To sai na fara ganin to in Allah ya saka cikin wannan, na ɗaya dai ba wai yana saka ne ba don ko irin a embarrassing ɗinka, irin a baka kunya ko wani abu, ya saka ne don za ka iya.
Dan saboda jarrabawa ce. You know, in shi Allah ya tashi jarraba ka, mutane suna ganin kaman in an maka ɗaukaka shine wai Allah yana son ka ko ya fifita ka akan wannan wasu, ba haka ne ba.
Jarrabawa ce. Ba haka ba ne.
Duk jarrabawa ce. In Allah ya baka kuɗi, Allah bai baka kuɗi ba, Allah ya baka muƙami, Allah bai baka muƙami, duk jarrabawa ce.
Duk jarrabawa ce.
It's all the same thing. So kuma ba za ka san mutum ba sai ka bashi kuɗi da power.
Dama ai haka ne gaskiya, da mulki da kuɗi su ne.
That's how it is. Eh, sosai. Mulki da kuɗi shine zai nuna really kai wane ne. So kawai na gane cewa to wannan na san zan fuskanta da ƙalubale
Kai wane ne. Za ka fuskanci ƙalubale.
wanda ma kai na ma ba zan gane ba.
Ba zai ɗauka ba. To ya gaya mana wasu kaɗan daga ciki, za mu so mu ɗan ji.
To na ɗaya dai akwai dai za a ce kai yaro ne kuma kin gani kamar shinge, ɗan Fulani ƙarami. So dama tun rayuwa na duk inda nake makaranta waye kullum ni ne ɗan ƙarami a class. So wannan ma mutane suna ganin kamar ƙalubale ne, amma ni kuma sai in ga kamar me opportunity da Hausa it's a dama ce.
Dama.
Babban dama ce because in kai ƙarami ne ka shigo za a rena maka wayo, za a ce wannan baka san abin da kake ba. To wannan renin wayon ne in ka tashi yin aikin sai ka sai ka zuba eh mana.
Sai ka zuba musu bulala.
So gaskiya ƙalubalen is na ɗaya dai canza ma tunanin mutane.
Okay.
Saboda in mun zauna ko ana meeting, ina son ka san cewa ba wai ka zauna da Khalil ne ba, ka zauna da executive secretary ne. So kuma ka rena ni, ba za ka rena kujerar da nake kai.
Yes.
So kuma in ka rena ni inda kujerar da nake kai zan tuna maka cewa fa ga kujerar da nake kai.
Ni fa kaza ne.
Amma in a good way gaskiya.
Eh, in a good way.
So su ne ƙalubalen really. Mutane su gane aikin ma da kake so ka yi. Akwai mutanen da ba za su gane menene actually ake so a achieving ba irin a wurare. Sai kuma me ina ga really shi ke da ni gaskiya.
Shi ne ƙalubalen.
Eh.
To zama a cikin waɗanda suke tsofaffin ma'aikatan gwamnati, ga kuma kai matashi, ga kuma abin da ma ka zo da shi ɗin gaba ɗaya ya sha bamban da abin da su suka saba.
Mm, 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 yeah, eh.
Ka zo da wani sabon idea. Shi wannan bai baka ƙalubale ba?
Gaskiya lokacin da muke Kaduna, saboda mai girma gwamna lokacin, kowa ya san Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ba wasa. A gaskiya ni dai an bani haɗin kai sosai.
Okay.
Honestly speaking, shi yasa na ce muku Allah ne kawai. An bani haɗin kai, civil servants.
Mm, gaskiya.
In fact, dan mutane suna ganin kaman kawai faɗowa ne cikin gwamnatin.
Mm, gwamnatin kawai.
A'a, na fa fara fa tun daga corper, na aikin messenger, na aikin mai rubuta letter, na aikin komai a cikin agency sannan na taso na zama shugaban. So in ma ko ka ce min wai file yana missing, wai ta ɓace, dariya zan yi dan na san wa ya ɗauka, na san inda take.
Na sani.
Kawai nan take zai kai ka gaya ma wane zai fito kuma za ta fito.
Zai turo maka
So ba na riga na gane system a lokacin kuma gaskiya goyon bayan da gwamnan lokacin ya ba mu gaskiya alhamdulillah.
system ɗin. Okay. Baka? To daga cikin ayyukan da kai musamman a lokacin da kake shugabantar wannan KADIPA ɗin da kake Kaduna, wanne ne za ka gaya mana kaɗan daga cikin ayyukan da kai kuma wanne ka fi alfahari da shi?
Mm, mm. Kai, akwai ayyuka da yawa da muka yi. Mun yi, kin ga shi kan shi investment ɗin mun yi kamar sama da biliyan 1.6 or so a dala. Mun yi me ake cewa irin dokoki. Shi ma dokan da ta kafa shi hukumar na KADIPA mun canza ta, muka yi amendment, muka yi startup bill. Mu ne na ɗaya a duka ƙasar Najeriya da muka yi passing startup bill. Shine na'ura na tech startups and so on. Na san mun yi abubuwa akan PPP, shine haɗa gwiwar between 'yan kasuwa da gwamnati. Shi ma mun yi frameworks da yawa and so on. Mun sai da irin kamfanonin gwamnati ma 'yan kasuwa. Mun yi wani abu da ake kira Economic and Investment Summit. Mun yi su Metaverse, shine na ɗaya da muka taɓa yi a tarihin ma Najeriya da aka taɓa yi akan Metaverse shi ma. Sai muka yi me ake kira a lot of things. Wallahi ni na abubuwan me ake cewa ba zan iya tuna su ba one by one, amma wanda na fi alfahari da really is gina shi hukumar KADIPA.
Abubuwa ba za ka ma tuna ba. KADIPA ɗin.
Saboda gaskiya ba ƙaramin abu ne ba ina Najeriya muna shafuffukan sada zumunta muna yaɗa cewa muna marketing Kaduna. Zan je mu tafiya mu je Taiwan, za ki ga wani shugaban shi investment promotion in Czech Republic ya zo ya ce, "A yaro na san ka, ba kai ne wani a Najeriya ba kuna mai mai." So ba ƙaramin alfahari nake da wannan ba in terms of gina shi da kuma sa Kaduna a stage duniya.
Sakana wannan stage, masha Allah. To gaskiya mun gode sosai, amma bari mu ɗan je mu sha ruwa, na san kai ma kana buƙatar ɗan ruwan kurɓa.
Eh, ba matsala. Ba matsala. Thank you.
To masu kallon, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ga mu nan dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuma kun ɗan kurɓi ruwa. Malam Khalil shi ma yana nan ya ɗan yi makwat makwat abin shi. To yanzu kuma za mu ɗora da hirar da muke yi. Idan yanzu kake shigowa cikin shirin, muna tare da Malam Khalil Nuru Khalil, wanda yake bawa gwamnatin jihar Katsina shawara akan tattalin arziki. Malam Khalil, barka da dawowa.
Barka.
Kafin mu tafi, muna tattaunawa ne akan irin ayyukan da kai lokacin da kake wato executive secretary na KADIPA, amma kuma yanzu kuma ka dawo Katsina. To gaya min ya sauye-sauyen, ya ka fuskanci canjin nan, musamman daga ga na san Kaduna is a bubbly place da sauransu, kuma Katsina is a bit more conservative, ga dai canjin mutane, canjin aiki da sauransu. How was it? Ya kai ƙoƙarin balancing wannan?
To alhamdulillah, shi ma dai gaskiya Katsina daban ne. Kin yi magana. Katsina dama Katsina da Kaduna da jiha ɗaya ce a 1987 sai aka raba su. So gaskiya Katsina ita is more conservative yadda kika faɗa, amma gaskiya alhamdulillah dama gida ne, muna ɗan shiga muna ɗan leƙowa, amma an san mu dai as mu 'yan waje dai haka wanda muke zama a Kaduna. Gaskiya ina son Katsina. I like Katsina because yanzu za a fara neman a yi aikin da za a yi a samu ci gaba. Shi mai girma gwamna a Malam Dikko Umar Radda mutum ne wanda ke son progress, mutum ne wanda ke son ci gaba, mutum ne wanda ke tausaya ma talaka. Yanda mindset ɗin da ya zo da kawai yana so a yi aiki. To mu kuma dama nan ne tafiyar mu. Duk inda ake rikicin neman a yi neman aiki a arewa, za ku same mu nan insha Allah.
Tafiya ɗaya ne. Yawwa. Eh. Masha Allah.
So gaskiya kuma irin ya ba mu goyon baya, ni dai gaskiya I'm very comfortable a Katsina. Eh, dole akwai ƙalubalen da kike cewa, shi ma ƙalubalen is the same as abin da muka yi a Kaduna. Amma gaskiya shi ma kowa yana kawo mana haɗin kai gaskiya alhamdulillah.
Kowa na kawo haɗin kai.
Eh.
Alhamdulillah. To akwai wasu ayyukan da kai a Kaduna wanda na san kana ƙoƙarin ko kuma kana ganin dacen a ɗabbaƙa shi a Katsina. Wane daga cikin ayyukan kake ganin zai fi dacewa, duk da akwai bambance-bambance, amma kana ganin idan har ka ɗauko shi zai bunƙasa jihar Katsina?
Wow, kamar da ke tambaya nan me nake alfahari da. You know, mutane ba su gane cewa fa sanda ne shugabancin Kadifan nan ina ga shekara ɗaya ne kawai da wata 5.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya shekara wata 2n da ya rage siyasa aka yi. So kuma a ciki mun yi commissioning kaman project sama da ina ga 13. Kuma muna ta commissioning a KADINVEST kaɗai ina ga takwas ma muka yi. So akwai projects da yawa, but duk inda ka je, duk wani jiha ka je, baka samu komai a wuri ba. Kuma ba wai irin ba a yi komai ba a Katsina, an yi aiki sosai dama a Katsina, amma abokan can shi bokon da muke so mu yi tsare-tsare ne. Shi ake kira su framework policy da turanci.
Okay.
Shi policy shine za ka ɗauka ka je kana neman wanda za su zuba jari, ka zauna da su, za su tambaye ka to a kan fannin noma me kuke da? Sai ka nuna masu, oh, muna da policy kaza, ga tsarin da muke so mu yi, ku kuma yanzu ba hannun jari ga yanda za ku shigo, gwamnati ga abin da za ta yi. Saboda shi ɗan kasuwa yana so ne ya yi kasuwancin shi a cikin kwanciyar hankali. Kai gwamnati kawai kai mai processing abubuwan da yake nema, wani license, wani permit, ka ja baya ya je aikin shi. So irin tsare-tsaren da muke so mu kawo jihar Katsina shine na ɗaya policy. Da in baka da dokoki da ƙa'idoji, in baka da dokoki da ƙa'idojin nan duk surutu kake yi.
Dokoki da ƙa'idoji.
Saboda in ka fita ka je za ka yi tallan ita jiha in dole sai kana da dokoki da ƙa'idojin nan. Shi ƙa'idojin shine yake ba da, yake haifar da dokokin da za ka ba da institutions ɗin, shine su hukumomin da za a kakkafa. Hukumomin su ne za ka ba ma shugabanni wanda za su je suna ayyukan da ya kamata a yi.
Aiki.
Dan shi ma akwai ai Kadifan Katsina, KIPA, Katsina Investment Promotion Agency.
Katsina.
Shi ma we watching out insha Allah aikin da za mu yi da su insha Allah zai fi maybe wanda muka yi na Kaduna.
Madalla. Insha Allah.
Tunda ai yanzu kowane jiha ta tashi. Tunda aka yi aiki a Kaduna shine nake ce maki inda mun kwafsa da ba za a samu ba za a samu daman ba ma matasa komai ba, amma alhamdulillah kowane jiha yanzu ita ma za ta je tana neman 'yan kasuwa.
Da za a saki wannan.
To yanzu wane jiha ne wanda yake da sauƙaƙe, yanda yake sauƙaƙa ma 'yan kasuwa? Wane jiha ne wanda take da dokoki musamman wanda zai dinga Yauwa, to gaskiya mun ɗauki duka shekarar nan muna wannan tsare-tsaren a council.
Tana da tsare-tsare, ba kawai kasafai haka nan take ba. Wannan shekarar kawai?
Ai ba ƙaramin aiki ne ba da ba ƙaramin boko.
Wow.
Yeah, because wasu they're very technical sosai.
Akwai lissafi da yawa.
Akwai lissafi kuma tun da gida ne ba za mu tsaya muna wasa ba.
Eh, sosai, akwai lissafi sosai.
Tun da legacy ne, muna so mu ma mutanen mu a Katsina mu ma mu alfahari mu ce mu ma mu ne na ɗaya a duniya ba ma cikin Afirka ba.
Gaskiya sosai. Sosai. Idan aka baka dama nan da shekara 5, ina kake, musamman a wannan harka ta zuba hannun jari wato investment, ina kake ganin Katsina?
Yeah.
Where do you see it?
Insha Allah kin ga in mun yi tsare-tsare this year, maybe muka ƙara ci gaba da tsare-tsaren Towards next year, ba dai duka next year ba, don muna so ne mu mai da hankali akan data. Shine samun bayanai, bayanai da za mu iya ba masu 'yan zuba hannun jarin da development partners.
Bayanai. Okay.
Sai muka yi tsarukan nan na policy da institutional reforms, sai commercialization. Duk kamfanoni da ita gwamnati take da mu tada ta, kasuwancin su a tada su, a ba ma 'yan kasuwa su zo su taimaka ma gwamnati a tada wuri, a samu aiki ma matasa.
Wato kasuwancin su kenan.
Sai kuma shi abin da ake kira ease of doing business, sauƙaƙa ma 'yan kasuwa yin kasuwanci.
Kasuwanci.
To wannan ba ƙananan abubuwa ne ba. Inda muke ganin Katsina nan da shekara 5 insha Allah shine mun yi wannan dokoki, mun yi tsare-tsare, mun yi tallan Katsina, an zo ana zuba hannun jari a cikin Katsina. A ce dai Katsina dai in the next 5 years, in dai maganar Najeriya ce, tana ɗaya daga ciki wanda suke shigowa da 'yan hannun jari, kuɗaɗe da kuma ba ma matasa aiki.
Kuɗaɗen. Aiki.
Shine kawai muke ganin solution ɗin wannan rashin tsaro, matsalolin da muke fuskanta sosai sosai insha Allah.
Matsalolin da muke fuskanta a arewacin Najeriya. A matsayin wani matashi wanda ya samu ya kai ga gaci musamman a ɓangaren gwamnati, baka tunanin cewa akwai buƙata na mentorship ko kuma yin wani kamar horo na musamman domin su ma 'yan baya su fahimci abin yadda abin yake ba kuma su ma a shigo a dama da su?
Sosai, ai ina ga kullum ina surutu. Za a ce kai ka manta da yaran nan, ai yaran masu arziki ne, su ta maku ƙarya, ba haka ne ba. To wallahi mutum dai ya gane cewa duk wanda ya ce maka za ka iya ko ba za ka iya ba, ƙarya yake. Dan Allah ke yi ba mutum ba. In kai yaron talaka ne, in kai yaron mai kuɗi ne, ka tashi dai ka inganta kanka a matsayinka na matashi, saboda duniya fa an wuce mu.
Gaskiya.
An wuce mu. Ka tashi ka nemi ilimi, ka tashi ka nemi ka san menene kake so ka yi.
Sosai.
Akwai abin da ake kira value. Menene value da kake kawo on the table? Mu ma ai tashin da muka yi ba wai don ko ka ce babana na da kuɗi ko me, a'a.
Ko wani abu ne.
In an zauna meeting ina da abin da zan kawo a cikin tsare-tsaren nan da ake a matsar da jiha a samu ci gaba. So shi mentorship very key. Don saboda in da bana da goyon bayan shi mai girman gwamna da na Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufai, inda bai ɗauki chance ɗin ba ma ya ce kai bari a baya matasan nan, ai da ba mu nan muna wani interview and so on.
Bari in ba matasa dama dama. Gaskiya.
So shi mentorship ɗin shi ne ma ina ga komai really. Na ɗaya dai mutum ya zo ya ɗauke ka, ya ga abin da kai baka gani ba a cikin kanka ma, ya ɗaga ka in. Mu kuma abin da muke so shine daman da Allah ya ba mu, mu ma muna so mu ƙara ba ma wasu matasa daman nan da Allah ya ba mu.
Matasa dama.
Dan ni ba zan iya taɓa biyan El-Rufai back ba abin da ya mun, it's not possible.
Gaskiya.
Amma yanda zan biya shi back shine ni ma in ƙara sa a ɗago matasa da ke ƙasa mun wanda za su yi ma wanda ya fiye da aikin da muka yi insha Allah.
Gaskiya. Gaskiya.
So
Da a ce yau baka gwamnati, me za ka yi? A ce gaba ɗaya yau ba wannan fannin ka tsinci kanka ba. What would you have done differently? Me za ka yi na daban?
Eh, gaskiya ƙila ina kasuwanci ko ina harkan, akwai abin da ake kira Bitcoin venture capital. So ina ga ina either ina asusun zuba jari ko ina bankin zuba jari in na samu kenan, dan ban sani ba, ƙila zan je in nema kuma ba zan samu ba. So gaskiya ina ga abin da zan yi kenan. Maybe ina wani kasuwanci somewhere gaskiya.
Okay. To a ƙarshe wani shawara za ka ba wa matasa, saboda matasa suna ganin cewa su fa har yanzu ba za a iya dama da su ba, kuma gashi kai setting example for them inda za su fahimta. To wani shawara za ka ba su musamman a wannan ɓangare na zuba hannun jari?
Gaskiya shawara ɗaya dai shine duk abin da za ka yi ka duba me matsayinka wurin Allah. Inda mamana take gaya min kenan kullum, na ɗaya kenan. So ka tsarkake zuciyarka, ka aje son zuciya aside, ka mai da hankali akan aiki.
Zuciyarka.
Ita aikin nan, me zan ce, kada ka fara koyon yadda ma ake, ya kake tunani ma. Shi ake kira a turanci metacognition. Ana cewa boko ne da turanci amma da gaske ne. Dan za ka yi ta fuskantar da ƙalubale ko ina. Kai wane ne? Ya kake reacting to ilimi?
Ilimi kenan dai. Ilimi.
Eh, ya ilimin kanka, psychology ake kiran abun. Dan na gaya maki kuɗi da mulki shi yake canza kowa. To kai a matsayinka na matasa ka nemi ilimi, addini, kuma abin da ake kira ka kare mutuncinka, integrity. Saboda ba zan kawo inda na kawo ba inda a ce mun je mun yi gwamnati kawai an ja kaya.
Gaskiya kam.
Ba wanda zai ɗauke ni aiki after this.
Wallahi.
And so on. So gaskiya tsarkaka kanka, kare mutuncinka, eh, da neman ilimi
Gaskiya. Mutuncinka. Ilimi.
Su za su taimaka.
You're good to go.
To, mun gode sosai, Malam Khalil. Nan gaba dai na san in muka ƙara gaitin ka ba za mu kai shekara 3 ko
Insha Allah, aka ki da ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da Allah. Aiki ne muke ta yi.
Ba komai, ai na fahimta.
Thank you so much.
Aikin al'umma ne. Mun gode da mun gode, mun gode.
Da godiya.
To, masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Gari Ya Waye na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da kuma baƙonmu na musamman, wato Malam Khalil Nur Khalil. Ku kasance da mu a cikin shirin na gobe inda za mu kawo muku jerin wasu shirye-shirye in Allah ya kai mu. Sai an jima.